Ina tare da Injiniya Buba Galadima, babban jami'in kamfen na jam'iyyar PDP a wannan zaɓe da aka kammala na 2019. Ga mu kuma a kotun ɗaukaka ƙara inda jam'iyyar ta shigar da wannan ƙara. Injiniya Buba Galadima, me yasa kuka shigar da ƙarar nan ne yau?
To, alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya ba mu dama muka ga wannan rana. Yau mun kammala nazarinmu na shigar da ƙara a kotu, ga shi har mun shigo da shi cikin lokaci, kwana 19 cikin 21. Wannan ƙara mun tabbata cewa shaidu da muke da shi da shaida da muke da shi na irin fashi da makami da jam'iyyar APC da mukarrabanta suka yi da magoya bayanta, irin hukumar zaɓe da sojoji da jami'an tsaro. To, Allah ya sa yau mun shigar, kuma fatanmu shine idan dai akwai gaskiya, idan akwai adalci, in akwai tsoron Allah, in akwai ƙarfin gwiwa, babu abin da zai hana mu ci nasarar wannan ƙara da muka shigar a yau.
Injiniya Buba Galadima, wasu magoya bayan jam'iyyar APC za su yi mamaki da kai fassara yin zaɓe da fashi da makami.
Eto, Nasiru, kamar yadda ka sani, kamar yadda kowa a Najeriya da kuma duk duniyan nan suka sani, ba a taɓa yin zaɓe wanda aka yi amfani da ƙarfin tuwo har a hana jiha ma ga baki ɗaya jefa ƙuri'a irin wannan zaɓen ba. Saninka ne lokacin ranar yin zaɓen nan, Asabar ɗin da ya shige, 22 ga wata, a jihar Rivers wajen local government biyar ne ma aka hana su zaɓe. Ka sani irin abin da aka yi a Kwara, ka san irin abin da aka yi a Plateau, ka san irin abin da aka yi a Benue, ka san ma har 'yan Boko Haram, 'yan APC suka zama suna tada bama-bamai, suna sa motoci suna harbe mutane don su samu daman rubutawa kansu ƙuri'a. To, Allah ya riga ya kama su, ga shi yau rigar mai gari ya ɓata.
Buba Galadima, a iya sani na da tarihin siyasar ka, tun 2003 zuwa 2011 kana rakiya zuwa kotun nan, amma ba taɓa samun nasara ba, kuma har yanzu ga ka a kotu.
Ai nasara, in Allah ya tabbatar nasara tana nan tare da mu, domin ai an ci gaba. Ka sani cewa a zuwan mu kotu na ƙarshe sai da alƙalan nan muka raba kawunan su uku uku. To, yau guda ɗayan nan da ya faɗa wancan gefe, mun yi imani cewa in dai da adalci, inda tsoron Allah, zai faɗo gare mu. Saboda haka za mu ƙwaci mulkin nan a kotu, tun da mu ne muke da ƙuri'u mafi yawa a zaɓuɓɓukan da aka yi.
Injiniya Buba Galadima, a taƙaice a ƙarshe, waɗanne manyan hujjoji ne kuka dogara da su da kuke ganin watakila za ku iya samun nasara a shari'ar nan?
Ai su suka kama kansu da kansu, su suka ce amfani da na'ura, duk da cewa shugaban ƙasa ya ƙi sa hannu don tsoron, don kwatankwacin abin da suke zaton za su yi, ya ƙi sa hannu a dokar zaɓe. Amma Allah ya kama su, su suka ce duk wanda ya jefa ƙuri'a babu wannan na'ura, ƙuri'arsa ta zama ta banza, kuma akwatin da ma ya jefa ƙuri'a ta zama ta banza. Saboda haka akwai jihohi bila adadin wanda gabaki ɗaya ƙuri'unsu za a iya aske shi daga cikin wannan lissafin da ake kai.
A ƙarshe, injiniya, gwamnatin ta ce ita ba baƙuwar kotu ba ne, haka shi ma ministan shari'a Malami ya ce in kuka kai kotu suna shirye su zo su kare kansu.
To, kai tun da kake, ya kamata al'ummar Najeriya, in mai magana wawa ne, ai maji maganan nan ba wawa ba ne. Sun san cewa suna da gaskiya, me yasa suke bin gida-gida da manya-manyan mutane da ƙungiyoyi suna cewa kada Atiku ya je kotu? Me suke tsoro? Ai dan sun san sun yi ba daidai ba, ba su yi zaɓe na gaskiya ba, shi yasa suke tsoro. Shin na biyu, me yasa me
Injiniya, muna jin.
Na biyu, tun da aka kafa kotu a duniya irin wannan na Bature, ba a taɓa cewa mai ƙara ya je ya ce yana so a nuna mishi abin da aka yi exhibit, kotu ta bashi wannan dama. Shi ma wanda ya kai ƙara, a wanda aka kai ƙara, ya gudu ya garzaya zuwa kotu cewa yana so ya dubi wannan exhibit. Wannan ya nuna wa duniya ƙarara cewa su kansu akwai abin da suka ɓoye, ba sa san a sani, shi yasa suka yi wannan. Ai a wannan guda biyu ma kaɗai sun san sun faɗi a wannan zuwa kotu da suka yi.
Yauwa, na ce ƙarshe, Injiniya Buba Galadima, ko waɗanda in sun ga hirarrakin ka sai su ce matsalar tattalin arziki ke damunka.
To, ba sai su bani ba, da can da nake wa Buhari abin da nake yi, biya na yake yi?
Yana biya na ne? Kuma ka sani, ya kamata al'umma su sani cewa abin da fa na yi wa gwamnatin Obasanjo, na yi wa gwamnatin 'Yar'adua, na yi wa gwamnatin Jonathan, ƙalubalantar da na yi musu, ban yi ko kwatansa ba a gwamnatin Buhari. Ai da zan ni ɗin nan zan buɗi baki in faɗa abin da ya kamata in faɗa.